Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A karin maganarmu na 21 na cewa a tambayi kaza hanyar rafi, a tambayi agwagwa a sha labari. Idan aka faɗi wannan kari na magana, na nufin cewa kada a riƙa neman ba'asi ko kuma neman bayani ko ƙarin haske ko kuma son samun sharhi a game da wani abu daga wanda ake da tabbacin bai da masaniya akan wannan abun. Wato kenan idan har in aka samu wanda bai da ƙwarewa ko fahimtar wani al'amari, to ba shi ya kamata a tambaye shi wannan abun ba. Idan ana so a samu cikakken bayani ko ƙarin haske ko kuma ilimi akan abu, to a nemi wanda shi ne ma'abocin wannan abun, shi ne gwani, shi ne ƙwararre, shahararre a wannan fanni. Kamar yadda abun ya nuna, kaza ba abin da ya haɗa ta da ruwa ko wanka a ruwa ko iya iyo a cikin ruwa ko ninƙaya da sauransu. Amma agwagwa fa, ita inda ruwa yake nan take, tana iya yini a cikin ruwa tai wankanta nan, tai kiwonta, tai duk harkokinta na yau da kullum a cikin ruwa, amma ban da kaza. Don haka bai kamata a tambayi kaza hanyar rafi ba, kamata ya yi a tambayi agwagwa. To kenan a taƙaice, idan har ana son samun cikakken bayani dangane da kowane sha'ani ko kuma al'amari, to a nemi masana wannan fannin. A taƙaice wannan kari na magana na nuni ne ga cewa mutum ya riƙa kasancewa mai neman sani daga masanin al'amari, kada ya je ya samu wanda bai san komai ba a game da abin da yake neman ƙarin bayani kuma ya ce zai yi masa tambaya, don za a yi haihuwar guzuma ce, ɗa kwance uwa kwance. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji mu ɗauke da wani sabon shiri ko wani sabon karin magana. A huta lafiya, naku Yakubu Muhammad Harun.